To Allah ya datar da mu. Ya ce, assalamu alaikum malam, shekara ta 8 da mijina, 'ya'yanmu biyu. Amma kafin mu yi aure mun aikata barna. Na ce barna, da fatan malam zai fahimci me nake nufi da barna. Amma ba ni da ilimi na addini sosai da zan fahimci hukuncin addini. Malam, ina son sa, yana so na, amma sai na lura da waɗansu abubuwa suna ta ɓullowa daga baya, cewa baya dawowa gida sai ya daɗe. Da nake binkita wayarsa sai na fahimci cewa yana harka da waɗansu 'yan matan, kuma na kama waɗansu maganganu wanda suke masu nauyi tsakaninsu da waɗansu matan. Kullum kuka nake yi, nake nadamarsa, ina neman gafara Allah subhanahu wa ta'ala da wancan abubuwan da muka aikata, kuma ina masa addu'a Allah ya shirye shi, amma abin kamar ci gaba yake. Ko shin wanda irin shawara malam zai bani?
Shawarar bata wuce abin da kika faɗa ba. Allah ya jarabce ku, shi yasa kullum nake ba mata shawara. Kake kuskura dan wani ya zance. Dan wani ya zo zance ko ya ce yana son ki ko kun daidaita, kake kuskura ya taɓa jikinki, kake kuskura ki bashi kanki, domin da kin bashi kanki kin wulaƙanta kanki a gurinsa.
Haka.
Ba zai ƙara ganin darajar ki ba, ba zai ƙara yadda da ke ba, ba zai ƙara amincewa da ke ba, domin ya san kafin ki aure kina yadda maza su taɓa jikinki.
Haka.
Kuma zai ci gaba da zargin cewa ba fa shi kaɗai ne ya fara taɓa jikinta ba. Sannan kuma zai ci gaba da zargin cewa fa ko ta yi auren ba za ta hana wani ya taɓa jikinta ba.
Haka.
To ke ma kuma wadda same zargi zaki ci gaba da yi, zaki ci gaba da zarginsa cewa dama mutumin na ɗan iska ne, tunda ya zo guri na kafin ya aure ni ya taɓa jikina, wataƙila har ya neme ni.
Haka.
To kuma yanzu mun yi aure, na san wataƙila ba zai daina wannan abin ba, zai ci gaba da neman wasu. To kin ga ke ki fita ya zarge ki, shi ya fita ki zarge shi.
Haka.
Saboda haka ba abin da ya fi abin da kika faɗa ɗin nan, ki ba shi shawara cewa kaga mun yi abubuwa ba daidai ba. Yanzu ya kamata ni da kai duka mu tuba, mu istighfari, mu nemi gafara Allah da yafiyarsa da afuwarsa, mu gyara ta hanyar ƙarfafa imaninmu da Allah, da ƙarfafa imaninmu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da neman ilimin addinin musulunci, da yin ayyukan farilla da kula da su, da aikin nafilfili, da sadakoki, da istighfari, da addu'o'i akan Allah ya kankare mana wanda ya wuce, kuma Allah ta'ala ya hana mu aikata irin wannan abun a gaba.
Haka.
To da haka shari'a abu zaki ta roƙa masa, ku ta nadama abin da ya wuce, kuma ku ƙoƙari ku gyara a gaba.
To Allah ya datar da mu.